أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. A wannan tasha mai albarka ta kawo muku sirri na kiranye da janyo zuciyar mace ko kuma kirawo zuciyarta da janyo zuciyarta zuwa gare ka, ko kuma janyo zuciyar ubangidanka ko kuma wani wanda ya juya ma mutum baya. To insha Allahu, wannan sirri shine ake yi don a jawo zuciyarsa. In kuma mace ce, a janyo zuciyarta. In kuma mace ce saurayinta ya guje ta ko miji ya guje ta, to shi ma ana iya yi masa wannan domin a jawo zuciyar shi zuwa gare ta. Wannan sirri sirri ne wanda insha Allah in dai an aikata shi daidai yadda yake, to za a yi wa Allah godiya. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanka na farko wannan channel mai albarka, ku daure ku danna mana subscribes da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sirrikanmu idan mun ɗora. Alhamdulillahi, yadda ake wannan sirri, a wannan hatimi kamar yadda aka gan shi, gashi nan an kewaye shi da innahu ala raja'ihi laqadir. To shine ake rubutawa a jikin farar takarda, kuma ana rubuta shi ne da dammul ifritu. Wani turare ne ake ce masa dammul ifritu. Idan aka rubuta shi kenan, a tsakiya gashi nan an sa suna. To a cikin nan tsakiyar za a rubuta sunan mutum wanda ake so a juyo hankalin shi. Idan an sa shi kenan, sai a naɗe wannan layar. To da an naɗe, akwai kuma turaren rumatul jinni da baƙaƙis da kuma ainihin a binta Sudan mai murfin katako. To su kuma ana haɗa su. Idan aka haɗa su guri ɗaya, sai a tsoma wannan laya a ciki. Idan an tsoma ta, sai a bar ta ta yi kwana guda a ciki. Idan ta kwana, kashe gari sai a ɗauke ta, sai a samu ƙasan murhu inda ake hura wuta kullum. To can ƙasa inda wutar ba za ta ƙona wannan laya ba, amma zafin wutar zai riƙa samunta. To a nan ne ake zuwa a binne wannan laya. Idan an binne shi kenan, an gama wannan, sai kuma wuridin innahu ala raja'ihi laqadir. Shi kuma wuridin ana yin shi ne tsakanin magariba da isha. A kullum idan an yi magariba zuwa isha, to ana so a yi wannan wuridi na innahu ala raja'ihi laqadir ƙafa 7779. To shi ne ake yin wuridin har zuwa tsawon kwana 7. To insha Allah in dai an aikata wannan yadda muka faɗe shi, insha Allah duk taurin kan mace za ta juya zuwa gare ka. Idan kuma ubangida ne ko wani wanda ya juya maka baya ko ya juya miki baya, to duk taurin kansa insha Allah Allah zai juyo zuciyar nan. Saboda mutum zai ji ne ba shi da sakewa, babu natsuwa, har sai ya juyo zuwa wanda ya masa wannan aiki. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske. Saboda haka kar wanda ya aikata shi sai a inda ya dace, insha Allahu ta'ala. Kuma alhamdulillahi, muna ƙara jinjina muku da kasancewa a kodayaushe, kasancewa da kuke yi tare da mu. Kuma insha Allah muna tare da ku, za mu ci gaba da kawo muku sirrika insha Allah mujarrabai, Wanda za ku ji daɗinsu sosai insha Allahu ta'ala. Kuma waɗanda suke mana magana ta WhatsApp akan yanayin buƙatunsu, to insha Allahu mun dawo kan aiki kai tsaye. Insha Allahu kowa ya zo da wato magana ta aikinsa, to za mu iya bakin ƙoƙari insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamuranmu. Masha Allah.